Shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu je hutun rabin lokacin mun karanta muku wasu kanun jaridun daban-daban na safiyar yau da ma na satin baki ɗaya, inda yanzu kai tsaye za mu fara wato sharhi tare da bakon mu, kasancewa na tare da mu. Barkamu da dawo.
To, barka da Fa'iza. Masu kallon mu, a yau mun karɓi gogarman dan jarida Murtala Muhammad, wanda ya saba shigowa cikin wannan zaure domin taya mu bita da kuma fashin baki akan wasu labaran da muka karanto a yau. To, aji Murtala, barka da shigowa.
To, barka da shigowa, Malam Umar.
To.
Barka da shigowa.
To, barka mu da shigowa.
Lalle, to masha Allah.
Masha Allah.
Yau an ce wai hurhurarka tana karuwa saboda fureja ta aikin jarida, haka ne?
Ba aikin jarida ba ce. Sai a ce a'a, mulkin APC ne dai.
Mulkin APC, kai ma ka yarda da haka?
A to, waye baya ji? Kai ma mai faɗar ka san halin da ake ciki a ƙasar nan, sai dai addu'a, Allah dai ya zaɓi mafi alkhairi.
To, Allah ya kyauta. Ina ga mu fara da wannan babban labari wanda kusan ya mamaye ko ina, na tabbata kuma ka bibiyi wannan labari na wa'adin da ita wannan hukuma ta NFIU ta fitar. Hukuma ce, cibiya ce, ko ni ban taba jin ma wasu abin nan ɗinta ba.
Financial Intelligence
Yawa, ta saka dokar cewa daga 1 ga watan 3 lalle babu wata cibiya ta gwamnati ta tarayya, ta jiha ko ta karamar hukuma da za a bari ta ciri kuɗi. Sannan kuma za a riƙa biyan allowance allowance da estacot, kuɗaɗen fita ƙasashen waje, duka ta asusu ne, ba ta hannu da hannu ba. Sannan gashi nan dai bayanai har ma ta yi haɗin gwiwa da EFCC da ICPC don su riƙa hukunta wanda suka saba wannan.
Eh to, assalamu alaikum, mu fara da gaisuwa.
Eh, na.
A wannan abu ai dama wannan dokar da akwai ta a ƙasa tintini, don na ma yi hira da ma'aikatan gwamnati da yawa da na zo ina cewa ai za a koma biyan kuɗin estacot da account, sai suka kalle ni wani ɗan ƙauye, wani wanda bai san ma abin da ake ciki ba. Ai tun asali dama abin da ake yi kenan. A account ake to Ba a biya hannu da, ai dokar tana nan, ba wai wata sabuwar doka ba ce.
O, dama ba a biya hannu da hannu?
Kawai dai za a ce shi NFIU abin da suke so su nuna, suna so su ƙara jaddada ta, amma akwai ta kuma haka ake yi. Kuma ba ma fita ƙasashen waje ba, ko daga jiha zuwa jiha in aka tura ka aiki, ai a account ake biya. In kai baka manta ba, a Leadership Newspaper sau nawa zan je account ina bi kwana 3, kwana 4 akan a bada DTA ɗin nan. Ban ga wata ma'aikata da suke biyan abin da suke kira a turance da duty travel allowance hannu da hannu ba. In aka tura ka, saboda su ma su samu yanda za a ce zanda za su yi accounting kuɗin, bin diddigin kuɗin a ƙayyade, a account ake tura. Yanzu kaga ƙasashen da suka ci gaba, Fa'iza, in za a tura ka aiki, akwai irin intelligent officers nan da ake tura su aiki wasu ƙasashen, wasu abubuwa, ai ba kuɗi ake ba su hannu da hannu ba. Za a zuba maka kuɗin da ya fi ƙarfin buƙatar ka a cikin account, a baka kati. Duk sanda wani abun kuɗi ya tashi za ka je ka cira. In ma wani club ka je ko a'a kana investigation ne akan masu harkar miyagun ƙwayoyi, yanda suke wasa da kuɗi haka kai ma za ka yi wasa da kuɗi. Ba kuɗin aljihunka ba ne, gwamnati ce ta sa. Har idan aka ga kana nema ka wuce gona da iri, cin hanci da rashawa na ƙoƙarin shigowa, abin da kake yana nema ya wuce, ko a'a an tura ka kana bincike akan cocaine, ko a'a akan tramol ko wani abu wanda muka fi sani a nan, in aka ga ka kuma koma kana siyan manyan motoci kana hawa, za su kira ka to order a ce maka wani ba fa shine abin da ka je yi ba. Don kaga kuɗi, kaga wata miliyan 200 ba taka bace, ta gwamnati ce, an sa maka ne don ka yi abin da a jarida ake cewa dress to match the interviewee, kai ma ka zama irin su da suke rayuwa.
To, in ka kashe su me zai faru?
In ka kashe, hukunci ai za akwai iya adadin da in an san normal wannan harkar za ka yi, kila za ka iya kashe miliyan 70 kan ka gama. Amma in aka ga ka kai 70 din, ka wuce 75, ka tafi 80, sai A ce a'a, saboda ai komai an sani, an san yaya suke rayuwa. Yanzu idan misali ka je kana bincike akan yan baban bola, me kake buƙatar miliyan 2 ko miliyan 5 kai da ita?
Babu.
Ai yan 20,000 ce, 30,000 su kawo ka aka saya ka yi waye waye. An san dama yaya tsarin binciken yake, iya wani matsayi zaka tsaya. Don haka idan zaka fita ƙasashen waje, dama a account ne. Duk da mu cewa babu wani da ya taba fita ya ce wai ya dawo da gwamnati wasu excess ɗin kuɗi da a ce a'a kaza, a ni ga iya abin da na buƙata.
Kuɗin sun yi saura.
Ai tun lokacin sahabbai aka yi wannan, lokacin mulkin Sayyidina Umar, da shi ma irin wannan aka zo yana haɗa kasuwanci da mulki, sai su kuma talakawa suna akwai inda yake baya cike gurbin, sai suka nemi ai gwanda nawa yake samu a kasuwan a dinga biyan shi daga ya zauna ya mulki, a dinga biyan shi daga kuɗin baitul mali.
Shi ya zauna ya yi
So a wannan zaka ga akwai lokacin da aka zo ya ga kuɗin da ake biyan shi ya fi ƙarfin buƙatarsa, har ya rage kuɗi ya dawo wa asusun baitul mali.
Oh, ya maida.
Bayan Allah kenan. Yanzu duk da mu ko nawa aka baka, mu a halin mu ta 'yan adam ta kuma 'yan zamanin yanzu, ba ƙoƙari kake idan ma cewa aka yi kayi retirement ko baka kashe ke, akwai sau nawa ake bada kuɗin jirgi mutum ya tafi a mota, a baka kuɗin hotel, amma tun da Gombe aka tura ni, hawa haye ga gidan abokina ba kuwa a ciki, sai ka buga mawa. Kai ne nemo receipt ka yi cike ka nuna cewa eh tabbas a hotel ka kwana, kila ɗakin 45,000, 50,000, duk dan ka kashe wannan kuɗin.
A hotel ka Amma wannan ai ba wata matsala ko tun da kai ka nemo inda
Abin da nake nuna maka akwai matsala. Ai amana ce aka baka.
Dole ka sauka.
An yadda za ka ci ga iya abin da za ka yi, ga abin da kake buƙata.
Kuma kila in ka sauka a hotel ɗin dama akwai abin da ake cewa privacy, ana so ka natsu.
Ka natsu kai wani aikin da ya kamata, ba wanda ya ji wa.
babu wata
Amma za ka ga mu da yake zuciyoyinmu mu 'yan Najeriya a suna corruption ya riga ya shige mu. Kawai sai ka yi wani magu-magu, a'a ka yagi wasu kuɗin, Ka dawo ka yi retirement akan abin da ba shi kenan ba, ka gane?
Rage wani abu.
To amma ya kake ganin ita wannan hukumar za ta yi ayyukanta? Ba ma wasu masu yawa ba ne kenan, tun da dama dokokin suna nan.
Ai dama dokokin suna nan, ana gaya ma jaddadawa kawai suke so su yi, wanda kuma kawai dai suna kila ta da ƙura ne, kila wanda bai sani ba ya zo ya ƙara sani, tun da dama akwai abin. Ai ba wani sabon abu ne, ba wani baƙo ba ne da za a ce za a yi daidai kawai. So yanzu ko da ake maganar local government autonomy ɗin nan, tun da farko ni labarin da na fara kallonsa, na kalle shi ta fuskar yadda za a yi local government autonomy, za a ba wa local government kuɗaɗen su za su tafi da tun da an ce za a biya account. Ai dama su kansu gwamnonin jihohin haka suke biya. Kawai za a ce za mu sa miki Fa'iza, ke ce ciyaman ɗin local government ɗin Buwari misali, ko a ce a local government ɗin Dala ta Kano, za mu sa miki naira miliyan 300, a ciki miliyan 30 ce taki, maybe miliyan 25 ki biya albashi, miliyan 3 a ɗanyi abin da ba a rasa ba, ki kawo mana naira miliyan 270. Haka suke yi ai da yawa suna. Ai ba wai ba a sawa a account ɗin bane, ana sawa.
Su suke dawowa.
Kawai sai a ce ma Malam Umar, za mu sa ma kaza, ka kawo mana kaza.
Saboda an kawo ka ta ɓarauniyar hanya ka zama shugaban.
Haka shine matsalar. Na gaya ma, saboda kai ba cin zaɓe kai ba, naɗi ne ake yi, kuma su suna naɗawa za su iya juyawa su gwamnonin. Ba wai ba a biya account ɗin ba ne, duk ma'aikatan sun sani wannan ba ana ba ne. Shi yasa nake faɗa kullum, mu idan ana son gyaran Najeriya, a fara daga tarbiyya, a kalli tarbiyya, sannan kuma a san kwakwalwarmu ta zama tabbas za mu yi gaskiyar. Amma duk yanda aka so a yi tsari na gaskiya, sai tunaninmu ya ba mu ya zami mu juya wannan gaskiyar mu ci amanar ƙasa. Saboda me? Kawai saboda kuɗi. Kowa yana tunanin kuɗi su ne ƙarshe, wanda ba su ne ƙarshe ba. An baro shiri tun rani. Ko firamare ka shiga, kullum burin yaro shi ma ya gama makaranta ya samu aiki a wani account department ko a wani agency mai kuɗi da yawa, a yi kuɗi, a hau motoci da direba da buɗe jarida ana karanta, direba na tuka ka.
Shi ne tunanin.
Duk shi ne tunanin, wanda ba ma tunanin su na baya da suka gina ƙasar ya suka yi.
Ga kuma sunansu kamar an rubuta da zinare a baya ya zama tambari a
Ya zama tambas zai a dinga
Baya gogewa
manta shi.
cewa ai su Sardauna, ai su waye, ai su waye.
Sosai sosai.
Su ai sun sa ƙasa a ransu, sun yadda su gina ƙasar, ba wai su gina kansu ba. Amma mu ko yanzu duk wanda ya zo burin shi ya gina kanshi, ya gina gidajen da sai dai POP ya dinga faɗuwa saboda ba kowa a gidan. An saci kuɗin da ya fi ƙarfin buƙata wanda ba daidai ba ne.
To a Haji Murtala, mu je ga batun katin zaɓe da hukumar ta ɗauki matakin bin mutane da su bayan da aka ƙididdige cewa kusan adadin katunan nan miliyan 7 da wani abu da suna nan,
Eh.
Miliyan 6 da dubu ɗari bakwai.
shida kusan yawa kusan bakwai kenan yawa. To wannan zai magance matsalar saboda an matso da su kusa. Shin dama karɓan ne ba su son yi, ko ko dai zaɓen ne dama suke gujewa, ko kuwa kuɗin mota ne dama daga ƙauye karkara zuwa ƙananan hukumomi ya gagari talaka ya je karɓa?
Eh to, za a iya cewa wannan ma hujja ce ta kuɗin mota, tunda na gaya ma da farko ai da muka fara ana cikin wani yanayi, sai godiya Allah. Akwai matsaloli da yawa, amma kuma abin da yake faruwa nan shine gaskiya mafiya yawa mu 'yan Najeriya ba ma san wahala, ba ma san mu zo mu yi na a layi mu karɓa.
To.
Sannan kuma aminci ya yi ƙaranci tsakanin talakawan Najeriya da mahukuntanmu.
Eh.
Za mu ga duk abin da suke faɗa don su cimma wata manufa suke yi, da an musu sai su zo su watsar.
Eh.
An dawo demokuraɗiyya tun daga alif na 999 a Najeriya, aka canja gwamnati 2003, aka canja gwamnati 2007, aka canja 2011, aka tafi 2015, aka zo 2019, yanzu kuma za a yi 2023.
15 da 19.
To duk wannan talaka ya ta aunawa a ma'auni ya ga yaya yaya, sai talaka ƙarshe ma ya sa a ran shi cewa kai rabu da su, duk abin da muka yi ba za mu canja ba saboda sai abin da suka ga dama.
Duk shirme ne, eh.
Yanzu ko 2015 da aka canja,
Amma hakan ne da gaske shi talaka duk abin da ya yi ba zai iya canza ba, ko shi ya ɗauka haka?
shi ya ɗauka haka, kuma alamu na nuna hakan.
Ok.
Ana cewa talaka ne zai canja. Ka auna ka gani a 2015 da aka canja daga gwamnati mai mulki ta PDP za a koma gwamnatin APC, babbar gwamnati da sai da suka fito daga cikin PDP ba suka shiga AP, suka haɗe a APC, suka mara baya a ciki har da ɗan takarar PDP ne yanzu Alhaji Atiku Abubakar.
Suka haɗe a nan. Haka.
Sai da suka goya wa Muhammadu Buhari baya a shekara ta 2015 sannan ya samu ya kai ga gaci.
Bayan ya faɗi sau uku a eh, suna bayan eh, eh.
Duk da cewa talakawan kuma a wannan sau ukun suna bayan, muna ta ganin in ba shi ba ba wanda zai iya. Amma da waɗannan 'yan tsiraru suka zo suka goya masa baya sai ya samu ya hau. Kaga wannan ya isa ka tabbatar da cewa ku fa duk ihun da za ku yi a talakawa sai dai kila ku canja local government chairman ko gwamna. Kaga kamar siyasar Bauchi in ka kalla, talakawa tabbas suna iya canja iya jihar su. Haka Kano, don kana tunanin kai ka tara kuɗi ka saci kuɗin al'umma, wannan kuɗin ba zai sai ma ba, amma ya kaga wanda ba shi da komai ya zo ya hau, wanda ba a san shi ba.
Baka isa ka To me yasa Najeriya ba za ta zama haka ba, irin Bauchi da Kano ɗin da kake magana?
Ai shi ne nake gaya maka abin da ya sa ka san ƙarfi ƙarfi ne. Ita Najeriya ta fi jiha ƙarfi, kuma gwamnatin tarayya ta fi gwamnatin jiha, ta fi gwamnatin local government ƙarfi. Ita ce babba a nan, duk masu ƙarfin wanda suka isa suke, kuma ba a ci da jiha ɗaya.
Duk nan suke. Eh, gaskiya ne shi.
Ka gane? Jiha a 36 ce a Najeriya. In ka haɗa sai ka haɗa da FCT, to sai ka ci ya ake cewa kaso mafi rinjaye da kuma kashi 25 biyar a kowace jiha.
Eh, rinjaye, eh. Daga kowace jiha.
To kaga idan ka ci nan jihar, ai ba za ka ci can jihar ba. To shine abin da yake faruwa in dai baka haɗa kai da waɗannan masu ƙarfin masu cewa ka je sai mun yi kaza kaza ba. Kuma a nan nake gaya muku, tun fa lokacin Sardauna mun yadda da cewa alfarma ake mana, in ba a ma wannan alfarma ba ba za ka iya ci ba, wanda kuskure ne. Kuma in za mu yi magana ta Najeriya, a zo a yi Najeriya a manta da wai Bahaushe, Bayarabe, Inyamuri, saboda akwai wasu ƙabilan ai me yasa ba a kawo su? In za a yi magana ta Najeriya ba zai yiwu kawai ka zo ka ce a'a sai ɗan addinin ka ko ɗan ƙabilar ka ko ɗan yankin ka ba. In dai mutum zai iya gyara a kawo shi. In ko za a yi wannan, to.
Tabbas za mu ci gaba da zama a ƙarƙashin wasu su dinga juya mu yanda suka ga dama, saboda mu ba mu san ma kanmu ba. To ina kira ga al'umma akan wannan karɓar katin zaɓen, ko ba don komai ba a karɓa ɗin, saboda ka tuna yanzu fa in baka da katin zaɓe, baka da national ID card, baka da voters card, baka da driver's license, ba za ka iya buɗe account ɗin da kake so ba. In ma ka buɗe, kawai akwai iya adadin kuɗin da zai iya shiga. In ya haura wannan, to sai ka nemo wancan fa. To kaga yana da amfani. Kuma ko da ba za a ƙirga ƙuri'un namu ba, mu je karɓa ɗin, mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu nuna goyon baya. Abinda mutane suka kasa ganewa, ai ko ba ka da ƙarfi, akwai hanyoyi da yawa. Yanzu gidajen jaridu sun yi yawa da za ku nuna ƙorafinku. In dai ku kuka zaɓa, za ku fito. Akwai zanga-zanga ta lumana da ake a ƙasashen da suka ci gaba, wanda su suka fara demokuraɗiyyar nan. Kuma ita ce zanga-zanga hanya ɗaya ta lumana da za ka nuna wa gwamnati abin da kake so. Ko da ba ka da murya, to a lokacin za ka samu murya, saboda 'yan jaridu, manyan kafafen yada labarai na duniya za su zo su kalle ku, su ji meye kudurorinku, za su ɗauka su kai wa gwamnati, sannan su haska wa duniya a san a'a, kuna da matsala iri kaza iri kaza. Amma sai a zo idan a nuna muku kamar ba ku da wannan yancin, ba ku da dama, in kuka yi haka kuskure ne, in kuka yi haka a'a, a yi bin na gaba bin Allah, a yi kaza a yi kaza, a danne ku, a hana ku wannan damar. Saboda in ka kula, akwai dokoki da yawa da yancin mu ne na 'yan ƙasa, amma hana ba ma a so mu san su, saboda in muka san su za mu bi ta hanyar mu nemi wani abu ko kuma mu nemi tallafin duniya ta zo ta shiga cikin matsalolinmu a samu a sulhunta. Amma in baka sani ba fa, sai a ta tsoratar da kai: a'a, da ka fito za a ɗaure ka, a'a, za a kai ka kotu, a'a, za a batar da kai, a'a, za a ce kai dan Boko Haram ne, a kai ka kotu a ɗaure ka. Duk yana faruwa. Amma kuma yanci ne da doka ta ba da oda, ta ba wa ɗan ƙasa dama. Kamar yadda na faɗa ai a wani zauren ba nan ba, cewa maganar da ake cewa ɗan sanda abokin kowa, tabbas ɗan sanda abokin kowa, saboda idan ba kai, in ba kowan, shi ma ba wa zai ɗauke shi aikin?
Lallai babu.
To dole kana buƙatar sa, yana buƙatar ka. Kai zaman ka yake, ka fi shi yanci ta wata hanyar, tunda kai ne ɗan ƙasa, kai yake karewa, saboda kai aka bashi bindiga, aka bashi kaki.
Yake karewa.
In ka zo ko ɓata kai, kana ganin 'yan sanda, hankalinka zai kwanta.
Kwanta.
Saboda akwai wani abokin aiki da muka yi magana da shi, ya ce shi lokacin da ya shigo Abuja bai san nisan daga airport zuwa Wuse ko zuwa Wuse 2 ba ne, wata unguwa da ya gaya mun, da ya hau ya ɗauki drop da aka ajiye shi daga airport, suka taho, kuɗaɗe masu yawa.
Cikin gari.
Ya dinga mamaki dai, amma dai bai damu ba. Da ya ga direban na ta tafiya na ta tafiya, sai ya tunanin an ɗauke shi. Can yana haska, da ya ga gate ɗin 'yan sanda, sai ce masa, "Ina zuwa, ina zuwa, da Allah bari in amsa waya." Yawa direban wayo, ya tsai da direban, ya je wajen 'yan sandan, saboda da ganin kakin su ya ji ya natsu, ga jami'an tsaron ba tsoro, ana ta sheƙa gudu, ya tafiya da shi yawa.
Wato ya ga ana ta sheƙa gudu, ya ɗauka
Da ya je musu sallama, ya musu magana, ce da Allah ga inda zamu je, suka ce, "Eh, kakka damu, kuna kan hanya, akwai sauran kamar tafiyan minti 20 ko 30." Eh, kaga wannan ai ya samu natsuwa, kuma kaga suna da amfani kenan. Amma sai a ce a'a, ai ba za ka ba 'yan sanda rahoto ba, ƙarshe in ka je ka ba da rahoto a kama ka. Duk wannan rashin sanin 'yancin mu ne a matsayin mu na 'yan ƙasa. Amma 'yancin mu yana tafiya da katin zaɓen mu. Mutane su daure su karɓi katin zaɓen su.
To mu duba wani 'yancin kuma a jihar Kano har ila yau, da wani likita ya yi sakaci har wani jariri ɗan kwana 5, kwana 5 ko suna ba a kai ba, yana ƙoƙarin ya rasa hannunsa ɗaya bayan da shi wannan likita ya bar wata roba a hannunsa wacce ta kai hannun ya ruɓe.
ganin za a iya yanke
To wannan wani irin hukunci za wani irin abin nan ne? Kila kuma akwai uzuri da za a iya karɓa na cewa da gaske mancewa yayi.
A'a, babu uzuri. Ai shi a aikin likita, ko lokacin da muke jami'a, su a tsarin karatunsu komai so ake ka ci 100%.
To a
Ba magana a ɗauki ruɓaɓa ruɓaɓa.
A medicine.
Eh, a tsarin karatun likitanci komai so ake ka ci 100% kuma ka kasance kana da natsuwa, kana da hankali. Ai babu uzuri a tsarin lafiya Lafiyar nan ita kaɗai ce, kuma ran nan guda ɗaya ne. Daga ya tafi kuma za a yi ta wani labarin da ba wannan ba. Babu uzuri, ba wata hanya da za a ba.
A baya ma za ka yi ta jin ana cewa wai likita ya yi fiɗa ya mance da almakashi ya sake
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka ji wannan abun haushi da bakin ciki da bacin rai. In wanda da Turai ne, kila likitan da ya manta ma almakashi a ciki, kila ya ƙara rayuwarsa a gidan yari, kuma a ƙwace lasin shi, ba zai ƙara ko allura ba zai ƙara yi wa wani ba. Amma mu da yake nan ba a ɗauki rayuwarmu da muhimmanci ba. Ka je ma asibitin ka ga yadda tun akan bin layi yanda ma'aikatan asibitin suke wa talakawa tsawa da wulakanci da ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Musamman mata masu awo na
Awo, ka je asibitin Murtala yanzu a jihar Kano, ka ga yanda idan ka kawo matarka za ta je labour. Akwai malami na lokacin ina karatun aikin jarida a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, ina certificate a jarida da yan shekarun baya, Malam Murtala Ilyasu Ayagi, shi da ya je ya kai matarsa a haihuwa labour, amma yanda aka dinga yi man wulakanci, sai da ransa ya ɓaci a lokacin ya ce, "Kai, wannan bai kamata a bar shi haka ba, dole a gaya wa duniya, gwamnati ta zo ta yi gyara." Wanda duk da a wancan tsohuwar gwamnatin a Kano mun ga gyare-gyare, mun ga abubuwa wanda wasu suke cewa ai gwamnan ma da kansa ya je ya sa a je a yi musu magana, a ce ga shi ya kawo matarsa ta zo haihuwa ya kaza, irin wannan dai abubuwan. Ƙarshe aka gama wulaƙanta wanda ya tura can, aka nuna ma ai ba ma gado, alfarma za a yi ma irin waɗannan wulaƙancin. Suna zuwa sai suka ga gwamna ya ce, "Ai ni ne zan haihu." Kaga to duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne ba su kamata ba, saboda shi fa mara lafiya in ya zo ma kawai cikin larura yake, ba farin ciki ba ne ya kawo shi, ba night club ya zo ba, asibiti ya je, kuma ya jahilci abin da yake damunsa. Ku za ku gaya masa ka kwantar da hankalinka, a yi kaza, a yi kaza, a lallaba shi, a mai da shi sarki, a mai da shi duk abin da yake so. Amma kuma asibitocinmu sai ka ga wani ma asibitin sai ka je babu likita. Ga emergency an kawo, amma babu likitan da zai zo ya kula wannan.
Na ga wani abokinmu ma ya wallafa a shafinsa na Facebook a Kano ko satin da ya wuce ne, yana magana cewa ga waɗanda suke ruwa-ruwa ana so a ɗaura musu oxygen, amma shi wanda ake jira ya zo ya buɗe abin ya sa musu ya fita yawansa, kuma an nemi wayarsa.
Kin gani, akwai matsaloli da yawa a nan nake faɗa. Na je ni ma asibitin Hasiya Bayero a Kano, mun an duba mu, na kai ya tajen ƙarfe 1 na dare, babu, ba mu fita da kuɗi ba sai kati. Ana magana cashless policy. Mun je, maimakon a ce a'a akwai POS da za a iya cire kuɗin, ko a'a akwai mashin, ko akwai wani account number da za mu sa kuɗin su tabbatar ya shiga, sannan a ba mu magungunan da ya kamata, duk babu. Suka ce sai dai mu je mu nemo cash ɗin mu zo da shi. To kuma cash ɗin nan an ce za su gama aiki 31 ga wata. Idan ka riƙe su a hannu sun zama hoto, ka shigar da su banki, ka je wajen neman lafiya ko neman buƙata a ce maka ba Kuɗi a hannu.
a hannu ake so. To waɗannan iyayen yaro ɗin nan, saboda lokacin yana ɗan tafiya, ya za su ji koya za su tunkari irin wannan murna da take ƙoƙari ta koma ciki? Amma sau da yawa kuma wasu lokuta akan zargi ɗan arewa da yawan tawakkali, duk wani abu da ya faru sai kawai nan da nan sai ya ce ya bar wa Allah, a madadin ya karɓi diyyar da za ta horar da wani nan gaba ma ba zai sake yin aikin ba.
Eh, gaskiya ne. Na gaya ma ana da wannan imanin, muna da tawakkali, kuma mun yadda Allah Allah ne, Allah ne yake iya kare mu, yake mana komai, ko a ko halin da muke ciki yanzu. Yanzu ni tun da nake ake bin hanyar titin jirgin ƙasa zuwa Kaduna, ko lokacin da ana kidnapping, ba na jin ina taɓa hawan jirgi sau uku. Kawai zan yi addu'a in yi wa in dai ina da mai kuma tayoyi na lafiya galau, kawai zan kunna mota. In yanzu ta kama ina fita daga studiyon nan na kama hanyar Kano, ba na jin wani abu, saboda na yadda Allah ne zai kare ni, kuma shi yake kare mu. Ko a cikin studiyon nan in ka yadda wani zai ma wani abu, duk wahala ce, amma dai ya kamata a yi hukunta duk wanda yake wasa da rayukan 'yan ƙasa da ganganci, saboda wannan ganganci ne, ba maganan mantuwa a harkar lafiya. Na gaya ma fa, lafiyar nan guda ɗaya ce, ran nan guda ɗaya ne.
Daga babu su an gama, sai dai a wani labarin da ba wannan ba. Don haka ba zai yiwu ka zo neman lafiya a ce kuma wai an manta da kai, ko ku a'a an sa ma kanula hatta yi wani abu ba a cire ba bayan akwai ka'ida, ko ku an ma allura kafar ka ta shanye a ce a'a da a haƙura ba za a ɗauki mataki ba. To in aka haƙura aka ƙyale shi, gobe ma zai yi abin da ya Wani ma zai iya, wani ma zai iya.
Wani ma kuma zai
Ha ba ai abin yayi yawa. Na gaya ma dole gaskiya a hukunta wanda duk ya wasa da rayuwar wani, ko a asibiti ko a kan titi ko a kemis kemis. Akwai nawa ma suke buɗe kemis kemis da ba su da ilimin abin, kuma su zo su dinga yi wa 'yan ƙasa allura. Gaskiya a ɗauki mataki.
To muna godiya, bari mu je ga muryoyin masu kallon mu don mu ji daga gare su kafin a cikin lokacin shirin.
To masu kallon mu, a gurguje za mu je mu ɗan da idan mun da kai tsaye za mu fara ɗaukar layukan ku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawa.
To barkanmu dai da dawa.
To barkanmu da
To muna da mai kira akan layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Umar Gombe da Malama Fa'iza Aliyu da babban bako, ina muku barka da safiya.
To muna amsawa, barka da shigowa.
To alhamdulillah, suna na Sanusi Lalan da Gurgurun Zamfara Najeriya.
To masha Allah, ya Gusau?
To alhamdulillah, Malam Umar Gombe, ina ganin dukan ku kun samu cin hoce dan na ji dukan muryoyin ku kun sake su daidai wa daida.
A gurasa muka ci, ga yamma gurasa muka ci.
A ku dai ci abincin Hausa mana, hoce shi ne abincin Hausawa. Ai wanda aka saci fasaha.
Na.
Alhamdulillah, babban bako ya yi sharhi, kuma Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya ƙara jama'a.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Ko dai ita wannan magana da ake yi ta wannan yaro da aka samu itila'i ta likitanci ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Domin so da yawa ana koke game da likitoci suke azabtar da masu jinya. Lokacin da za ka je asibiti sai ka ga abin da zai kona maka rayuwa, musamman lokacin da za a kai mara lafiya emergency. Wani matsala a ce dole sai ka zo da kuɗi a hannu. To amfani da hannu, hanci da rashawa shi yake haifar da suka zo wannan tsari suka ki zamanantar da shi. Domin me? Domin sun fi amfana idan ana zuwa da kuɗin nan a hannu, abin da suka shi gwamnati za ta gani. Kuma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma wannan ba tsari ba ne a ce ka zo da mara lafiya kila rai da halinsa, amma likitocin nan ba sa iya so ma su fara kulawa da wannan mai jinya domin a ceci wannan rayuwa. Sai dai ka ji an ce sai kayan ko kati, sai ka yi wannan, sai ka yi wannan. Da ƙarshe ma sakacin likita ya sanadiyar rasa rayuwar wanda ka zo kulawa da shi. Wannan ya kamata hukumomi su tashi tsaye su bibi wannan tsari da aka zo da shi a gyara domin al'umma na birni da karkara su amfana da wannan dama da suke da ita duk da zuwa da lalura. Wannan kenan. A gurguje bari in game da bayanin da babban bako ya na wannan matsala da ake fama da ita.
Eh, wace matsala?
Bayanin da babban bako ya yi na sharhi game da wannan abin nan da ake magana na kuɗaɗe ko?
Eh.
Na shi bankin ƙasa.
Eh, na cire kuɗaɗe daga asusun gwamnati, cewa ba za a riƙa cire tsabar kuɗi ba.
Sai dai
Wannan tsari ne mai kyau, amma idan ka lura da halin da ake ciki, su wa'annan ƙungiyoyin sun siyasantar da ire-iren wa'annan matsalolin, domin duka dokokin nan na ƙasa sun ba da bahasin yadda ya kamata a dinga a ci gaba da gudanar da tsarin cire kuɗi. Amma yanzu kamar lokaci ya riga ya ƙure. Wannan wa'adin da aka ba da na cewa za a hana cire kuɗaɗe ga asusun gwamnatin tarayya da kuma jihohi da kuma ƙananan hukumomi, to gaskiya sun makara, domin ya kamata tuntuni a farfado da wannan tsari, a tunatar da al'umma cewa wannan tsari yana nan tsaye da kafafunsa. Amma ba ka ganin ire-iren wannan sai lokacin da gangan zaɓe ta buga ake so a yi amfani da wannan tsari domin a takura ma wa'yansu 'yan siyasa. To wannan ba daidai ba ne, domin me ya kamata 'yan ƙasa su gane cewa duka dokokin nan ba ana zamanantar da su ba ne lokacin siyasa. A kowane lokaci ya kamata ɗan ƙasa a nuna mishi abubuwan da yake yi wa'anda daidai, a gaya mishi daidai ne, wanda a kuskure ya kamata a gaya mishi kuskure. Amma wa'annan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta dinga badawa ana amfani da su ba kan ka'ida ba, da kuma wannan matsalar ta tono mai da ake cewa za a tono mai Maiduguri da kuma jihar Neja, to wannan wuri lokaci ya riga ya kure. Duk wani alkawari da wannan jam'iyya ta yi ta riga ta gaza. Ba wani abu da za ta iya zuwa ta sha ma ɗan arewa mai ga baki, domin san duka yaudara ce. Wannan jam'iyya ta kasa cika alƙawalukan da ta ɗauka.
To Malam Sanusi Lala.
Jam'iyya ba ta iya cika alƙawalukan da ta ɗauka. Shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyya ta sun gaza. Yan ƙasa, ga dama ta zo, ku zo ku canza wannan shugabanni. Allah mai da babban bako gida lafiya. Daga Sanusi Lala Kuso, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya Sanusi Lala da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako.
Na.
Malam Sala, ina muku barka da safiya.
To muna amsawa, barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, Jashir Kwanta Gora.
To Malam Abubakar dan Hausa ya Kwanta Gora.
Mutala yau duka Zamfara ne yake tare da su.
A Sakkwatawa dai, ba Zamfara ba.
Alhamdulillah, a gurguje, Umar Gombe, a Najeriya ya kai wajen ana wani abu wanda yake ana so a yi gyaran tarbiyya, to sai aka mai daga baya.
To.
Ala kullu halim ana magana gyaran tarbiyya daga matasa, domin Allah ya wanda ya karatu. Ko bai yi karatu ba, ba wanda ya taso daga gidansu ya ce ka je ka yi zina. Abin mamaki, a fara daga shekara 40, su ba za a dubi abin da suke aiwatarwa ba. Su wace ba na bayan ga da ke karatu. Su wani bayan ga su ne lalatattu na gaban ga daga bakin shekara 40 za ka fara, shi ne mataki na farko a matsayi a Najeriya. A misali, ka duba su ne gwamnati su zuwa kawo a Najeriya, wai yau dan shekara 70 bai ji kunya an ce masa barawo ba. Don girman Allah, to ta ya za a yi matashi ya tashi bai kai matsayin wancan ba shi? Kaga inda gyara yake, amma ba na ake ba, sai ana duba inda ya kamata a gyara, ba na ake ba. Sai mu je magana asibiti. Umar Gombe, ko magana asibiti ma duk wanda ke yin ta idan ba kauye yake ba kamar inda muke, bai ma san yadda take ba.
Gaskiya ne.
Wallahi barka ji, hukumar NDLEA inda za ta taimaka ma al'umma kafin ta fara tara hanya ta gani aka shigo da shi a asibitoci, ka faɗa kamata ta fara aiki.
To.
Bari ka ce idan ka je a jana a asibiti, wallahi dan to za ka zo ko da yana duba ka za ka je na warin wuri, ko da kai baka sani ba.
To.
Inna lillahi wa inna
Ko ku je ku kafin ma a duba ka ga ga canza na sai da suke inuwa suna shan taba. Haka ya kamata a ce waɗanda ke kula da lafiya al'umma. Wallahi ko da baka wannan hukuma yanzu in za ka je asibiti, especially kamar ka je general na gwamnati, wallahi kana yin da mashaya ka ce wangana sha, wangana sha, wangana sha.
To.
To kaga shi talaka ba kai ba kai baka da magana ma, to ba ka cikin hankalin ka sai ba za a mara lafiya tsawa ba. Za a maka a kore ka ba kana iya don baka da yadda za ka yi. Mai shi yasa wani in yana da hali bai iya zuwa janara. Kamar to kuma misali kamar mu irin muna babu wata asibiti ta kai janara ƙwararrun ma'aikata. To dole haka za ka je ta gehe da kuɗi kuma da rashin biyan buƙata ka tsaya a haka nan.
Subhanallah.
Bari mu gaya muku fata da kai Ubangiji Allah.
To dan Hausa, muna godiya, ka takaita ƙwarai da gaske, kuma muna fatan a riƙa takaitawa din saboda mu ɗau a layuka da yawa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Salamu alaikum.
To ina jin kamar bai jin mu, amma mu muna jin sa garau, sai dai in ya gyaru ka saki dawa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, bismillah.
Umar Gombe.
Na'am.
Da babban bako, ina muku barka da zuwa.
To, bismillah, wa ke magana?
Abin da yake tafiya a harkar
Yau sai ka rage karan talabijin ɗinka ne kaɗan rage.
Sunana Bashir dai daga jihar Bauchi.
To, Malam Bashir, kaɗan rage karan talabijin ɗinka. To, baya jin. Muryar ta tana sake dawo mana nan cikin shirin. Ka rage?
Ina ga bai jin mu, za ka iya ɗawo.
Bai jin mu ba? Kamar ina jin Malam Bashir bai jin mu.
Okay.
Eh, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na.
Sunana Abdulmalik Sa'idu ne daga Gusau, jihar Zamfara.
To, Malam Abdulkadir, barka da shigowa.
Abdulmalik Sa'idu.
Awo, Abdulmalik, to eh.
To gaskiya kusan in ce musamman abin da ke harkokin da ya shafi kuɗi, ila irin policy ɗin da ake a ƙoƙarin bullowa da su a Najeriya. Su za a kusan policy ne waɗanda kusan in ce wani yanki na Najeriya to waye wasu da iliminsu, wasu ɓangarora mafi yawansu ba su kai da abubuwan ba. Misali, idan za mu yi magana tsarin da kuɗin da za a ce kila ga adadin da mutum zai iya, ko kuma a kila hanyoyin da kila za a ce ma dalilin da za a sa a ce a hana zirga-zirga da kuɗin, kila a ce da a hana sata, ko kuma kila a koma cash policy. To idan mun biyo misali mutanenmu da annan ne a cikin karkara, wasu daga cikin su ABCD ma ba su iya ba. To ina magana mutum ya je ya yi noma, a bayan ya yi noma kila ya noma buhu 10 na dawa, ka ɗauko su lambobi ka tura mai ga namba, ka ce wasu a kuɗin su an madadin dawa ta yi, kada abun da zai yi gare shi. Sannan idan muka je misali mafi yawa da jihohin mu na arewa, za ka ga local government headquarters na local government ma da addaban kuna ɗaiɗaiku ne. Wasu daga cikin su ma ko da banki ya buɗe, saboda ƙarancin rashin zirga-zirga da kuɗaɗe suna da ƙarshe a wurin. To za ka ga cewa kai ko da ma a ce ita kanta gwamnatin ita kanta wasu abubuwa, yanzu misali wanda ka tura aiki zai ma aiki a kila irin wasu local government, misali bari in yi misali da jiha ta Zamfara, local government ɗin Bukkuyum, ka tura su aiki kan ka ce zai ma unwa da kashi latsoni, zai yiwa? Saboda can na farko dai babu ma ɗin da zai tsara ka da cikin gare ba magana banki. Ina da kine da zarar ka fi maganin ba kowane yanki ba ne za ka zama na sauran gundumomi wanda adda ma network ɗin. To za ka yi kuɗi kaga zai yiwa.
Gaskiya ne.
Da haka ya kamata in dai ma kuma magana sata ma da ake, duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, babu wanda zai saci kuɗin gwamnati wani ɗan abin da za a sa mai na abin da shafi kila charges wanda za a ce idan ka ɗibi kuɗi sama ga 500,000, to ga wani charges za a ma babba in sata kuɗi kai waƙa jin su a matsayin wani abu. Amma talaka wanda shi zuwa ya yi noma ya samu kila zai fita kuɗi ba wani abu shi zai je.
A gurguje. Lokacin hararan mu.
A gurguje, Abdulmalik. Saboda mu ƙara ɗaga waɗansu layukan a nan gaba.
Na gode, fata za a tashi lafiya.
To madalla, to muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka, wanda ina jin kamar kira ne na farko da ka shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Umar Gombe, barka da safiya.
To, barka ka dai.
Kai da abokan aikinka, babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
To, muna
Barka dai.
Umar Gombe, kai hankali da aljihunka, yau ka san kana da babban bako a gidanka, ba Kano ne. Yawa.
Yana jin ka.
A ai ka san shi ba zazzage, in kana neman mutum mai amana ka samu mutum ba zazzage. To duk inda aka ce ga Bakano da ya ga wawan ijiya zai taba.
To.
Ka kawai sai kai hankali da aljihunka.
To, ba da
Shi yasa aka ce ba a ihun barawo a Zaria ko?
Yawa.
Ba a ihun barawo a Zaria yi. Sai na wancan abun, amma ba komai.
Yawa, kai tsaye suna na Awal Abasa Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To Umar Gombe, da yau na so kawai in yi barka da juma'a ne yau, ba zan ce komi ba, kawai in sauka. Amma bari dan tofa dan kaɗan.
To yawwa, to bismillah.
To a gurguje Umar Gombe, ni zan kalli magana cire kuɗi ne wannan takaddama na maganar gwamnati. Umar Gombe, duk wani doka da za a yi a Najeriya, ballantana a wannan gwamnatin, Umar Gombe, duk wani dokan banza ne da na wofi. Wannan shine gaskiyar magana.
To kamar ya?
Wani doka ni ne zai shafa ko kai ko wannan bakanin wanda yake zaune wanda ba kowa ba, amma ba wani gwamna ko wani dan sanata ko wani dan majalisar tarayya. Wannan shine gaskiyar magana, za mu kai gaskiya. Wallahi ba wani dokan da zai hau kan sai abin da ba a rasa ba. Doka a Najeriya tana amfani ne akan talaka, talakan tubus wanda ba kowa bane shi. Duk wani abu da tsarin babban banki za ta yi, shi ma ya ji tsoro, ya ce ya yi doka ba gudu ba ja da baya, ya yi tuka ya yi warwara. Ko maganar kuɗi ya ce ba gudu ba ja da baya, amma ɗin kuɗi ba zai ƙara ba. Gashi ya ƙara dole, ya zo an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Mu kiran da muke kawo Umar Gombe a ƙarshe a gurguje, 'yan Najeriya su sani cewa wannan lokacin lokaci ne wanda dama ya samu wanda za a canza wannan gwamnatin, a zaɓi shugabanni da suka kamata, shugaban da zai tsaye da doka da oda, wanda duk wanda ya za a yi masa doka ta bi kan kowa, wanda duk wanda kowa ya kai idan aka ce an fito da tsari ko aka ce gashi yadda za a yi dokan da zai shugaban da zai tabbatar da kowa ya tun daga kanshi akan sanatoci, yan majalisar tarayya, gwamnoni, yan majalisar jihohi, kowa doka ya hau kanshi. Wallahi Umar, duk ran da muka samu shugaban da zai tsere doka da oda kadai a Najeriya, wallahi Umar ba dan Najeriya ya rabauta. Wannan shi makaranta shi yasa ƙasar take tangal tangal, saboda mun zaɓi shugabanni da bai kamata mu zaɓe su, wanda muna nadama, mun bata ƙuri'anmu, mun bata lokacinmu, sun yaudare mu, sun ha'inci ɗan Najeriya, sun kasa, sun gaza.
To, Awwal Abbas a faɗaɗa.
Kuma ta kasa ta fita. Fatan za ka tashi lafiya.
To, Allahumma
Awwal Abbas a faɗaɗa daga birnin Zaria. Na gode, ka tashi lafiya.
To Allahumma amin. Ina ja za mu ƙara layuka biyu ko mu karkare shirin. Assalamu alaikum.
Kowane mai kira dai na da minti 1, sakamakon na da mintuna 8.
To, wa alaikum salam.
Da haka kai tsaye kuna tare da SMG daga jihar Lagos. A Alai Murtala, barka da ƙoƙari ƙwarai da gaske.
An barka da asuba da ya sani.
To, babu lokaci, na je na turin kume lomar ajali ya sauka yanzu akan waya. Ta san in na ce na turin kume lomar ajali, kirarin dama tuwon shi nashi, sai kuma bari in bar waccan gaba.
Ka wakilce ni, ka ba shi amsa yi.
Yawwa, to ba lokaci, a maganar NFIU a dama Ali Murtala jaddada haka abin yake. Zan kalli maganar katin zaɓe. Ali Murtala da Umar da masu sauraro, ya kamata mu gane duk lokacin da aka ce akwai abu da ake na ka'ida, to ya kamata a ce akwai darasi na wato ɗabbaka abin da aka yi mai kyau a ciki da kuma abin da yake na gyara a gyara. Bai yiwuwa tun daga 1999 a ce kullum sai an samu kai a irin wannan yanayi. Misali, mu a fahimtar mu kamata ya a ce hukumar zaɓe kada aikin ce zama ce daidai lokacin zaɓe. Tunda kullum ba a fasa biyan ta albashi ba, in kuma haka ne to ya kamata a ce to sai daidai lokacin zaɓen za a dinga biyan su albashi, alabashi wannan kuɗaɗen a dinga sa su a wani abu. Domin akwai Voters Education Unit, kana jin suna yin yunkuri ko wani abu makamancin wannan?
Gaskiya.
Da yasa ba za a miyar da wannan tsarin yin katin zaɓe ya zama routine ba? Duk lokacin da ka cika shekara 18 bisa ka'ida za ka je karamar hukumar ka ko kuma wasu ka koma ina ne, ka je ka cike data ɗinka da abin da ya kama da haka. In kuma ba haka ba, ina NIPOST ɗinmu suke? Tunda ai har yanzu dai ba a daina karɓan stamp duty ba, ba a daina transaction da NIPOST da wasu abubuwa ba. Me yasa NIPOST ba ta iya delivery na irin waɗannan abubuwa? Ko kuma data ce ba mu da ita? To in data ce ba mu da ita, muna da buƙatar wannan census ɗin a yi amfani da shi, ya zama cewar daga ko ina kake a faɗin Najeriya za a iya tura ma sako ka karɓa, kamar yadda muke gani a shekarun baya. Domin a shekara 63 da samun yancin kai, 23 da dawowar demokradiyya ba tare da kutsan soja ba, amma a ce tun daga 1999 duk lokacin zaɓe, wata ɗaya, wata biyu, sai ka ji ana korafin jihohi kaza ba su iya karɓan katin zaɓen su ba da abin da ya kama da haka. Ina za mu je? Yaushe za mu ci gaba? Duk abin da ake da buƙata muna da shi. Yanzu ana maganar jihohi 17 akwai katin zaɓe guda 6,700 ba a karɓa ba.
Ta ina za a gama karɓan su daga nan zuwa February?
Gaskiya.
So akwai dai abubuwa, ba lokaci. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya da Murtala gida lafiya.
To, Allahumma amin.
Kuma na turin kuma muna nan muna jiran shi ƙwarai da gaske. Nabi daga jihar Lagos.
To madalla, muna godiya. Ina ga za mu dakata a nan, sai kuma ina ganin mako mai zuwa don ku sake shigowa cikin wani sabon shirin. To yanzu aji Murtala, kaji kiraye kiraye.
Muna da mintuna 5 baki ɗaya.
To, a gurguje dai a cikin wannan mintuna 5 mun ji kiraye-kiraye kuma da yawa sun kalli wannan magana ta NFIU. Kuma kamar yadda na faɗa, dama dokar akwai ta, kuma kusan abubuwan da ya faɗa kashi 70 daga cikin 100 dama haka ake gudanar da su. Sai dai kawai mu ne ba mu da tarbiyyan yin biyayya a wannan, muke mai da ita ta wata hanyar. Sannan kuma muna ganin su kuma daga ɓangaren local government da gwamnoni suke murkushe kudadensu, ai ba kai tsaye suke zuwa su murkushe ba, dama naɗi suka yi, shi yasa suke karɓe kuɗaɗen. Kawai za a ce maka, Malam Umar, mun maka allocating miliyan 200, ɗauki miliyan 30 ka da mana da 170. Da hanyar da zaka bi ka karɓi wannan 170 ɗin kai ka sani, su ba ruwansu. Za ka yi kila amfani da yan uwanka da ƙannanka da akawun ɗin suwaye suwaye a tuttura kuɗi, kowa ya kawo, ka haɗa ka mayar musu. Wannan shine hanyoyin da suke dabaru da su. Amma dai Allah ya gyara mana, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya taɓa zuciyoyinmu, Allah ya dawo mana da tarbiyyar mu ta da. Kamar yadda SMD yake faɗa, kaga muna da NIPOST, kamata yi a ce an kowa za a iya ƙwanƙwasa ƙofar gidansa a bashi saƙo. Yanzu me yasa masu delivery yanzu, yanda aka zamanantar da abun, masu ba yawo da baburan nan da akwati suke cin karansu babu baka, su ma ba lungu da saƙon da ba sa kai saƙo.
Gaskiya ne.
Me yasa gwamnati ba ta da irin waɗannan ma'aikatan? Duk da fa kamar yadda ya zambi ya faɗa, su hukumar INEC ɗin nan wata 12 a shekara ana biyan su albashi, amma ba aikin su baya tashi sai an zo kakar zaɓe, sai an zo gab da zaɓe.
Da akwai masinjojin.
Me yasa aikin ba zai zama continuous process ba, tunda su ma continuously ake biyan su albashi? Nan muna kallo aka ce ba za a biya ASUU albashin wata 8 ba, duk malaman saboda ba su yi aiki ba.
Saboda ba su yi aiki ba.
Me ake nufi? Su kuma waɗancan shekara 3 suke ba aiki, sai a ta huɗu da za a yi zaɓe sannan suke aiki, kuma duk shekara ukun ana biyan su. Kin ga so ake kenan a karya ilimi? A'a, koko meye manufa, meye a kan wannan? Zaka tsaya kai tunani kai ka gano kasan nan mu fa mun kasa gane meye matsalar mu ma, me muke buƙata. Kaga ilimi da tarbiyya, ni ana wa hasashen a iya ilimi na da iya binciken da na yi, ilimi da tarbiyya su muke buƙata a ba mu, a ilimantar da mu, a gyara tarbiyyar mu, mu san me muke, mu san kuma me muke nema, me muke so a rayuwa.
To Allah ya ba da To muna godiya
Wallah, amin ya Allah.
Muna godiya
ƙwarai da wannan lokaci.
To fatan masu kallon mu kun bibi shirin sharhin jaridu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda daidai nan za mu dasa aya a shirin na yau Juma'a da ma satin baki ɗaya, sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu, da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Muna fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. Da fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya da kuma hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato dan jarida Malam Murtala Muhammad, wanda muka fafata da shi a cikin shirin na yau, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga bangarori daban-daban, da kuma Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, da kuma Mr. Gerald wanda ya haɗa mu da ku a wannan safiya. To duka duka nan muke naɗe ta ba shirin, sai kuma ranar Litinin idan mai duka ya sake nuna mana za ku gan mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa masala.
To bi salam.